Haka waɗannan sunaye, idan mutum ya tsaya ya fahimci ma'anarsu, kuma ya kamun ƙafa da su, ya gaya wa Allah damuwarsa, ko ya gaya wa Allah buƙatarsa, ko ya gaya wa Allah abin da yake damunsa, ko yake damun ‘'ya'yansa, ko matansa, ko zuriyarsa, ko ƙasarsa, ko al'ummarsa, ko a ilimanci, ko a kasuwancinsa, ko a sana'arsa, ko a mulkinsa, ko a siyasarsa, ko harkokinsa na rayuwa, ya gaya wa Allah damuwa ta hanyar tawassali da kamun ƙafa da fadanci da waɗancan sunaye, to akwai Allah zai amsa masa. Akwai Almannan, akwai Allah, akwai Zuljalali wal Ikram, akwai Badi'us Samawati wal Ard, akwai Alhayyu, akwai Alqayyumu, akwai Arrahman, akwai Arrahim, akwai Alwahid, akwai Al-Ahad, akwai As-Samad. Waɗannan sunaye guda 11, idan kai tawassali da su, kai kamun ƙafa da su, sun wakilci ragowar sunayen Allah waɗanda za ka nemi buƙata a biya maka. Da haka in ka ce, Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd, la ilaha illa antal mannanu mannan, ya badi as-samawati wal ard, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum, inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Allahumma inni as'aluka ya Allahu bi annaka al-wahidul ahadus samad, al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Akwai al-wahid, akwai ar-rahman, akwai ar-rahim. Can akwai al-hayyu, can akwai al-qayyum, can akwai al-mannan, akwai badi'us samawati wal ard, akwai zul jalali wal ikram, akwai al-hayyu, akwai al-qayyum. Can akwai as-samad, akwai Allah, akwai al-wahid, akwai al-ahad, can akwai ar-rahman, akwai ar-rahim. Domin ya kira Allah da sunan da Allah yake so a kira shi da shi. Kuma kun san duk wanda ya ɗaga hannu ya gaya wa Allah buƙata, ba a dawo da hannunsa haka kawai. Ko dai a bashi wannan abin da ya nema, ko a kare shi daga wani bala'i daidai da abin da ya nema, ko kuma a ajiye masa abin ya gan shi a cikin aljanna.
Hasali ma wani uslubi ne mai kyau na addu'a. In ka zo roƙon Allah subhanahu wata'ala, ya Allah ina son ka, Allah ni ma ka so ni, ka bani kaza, Allah ka yi mun kaza, Allah ina son ka. Allah ya ji cewa kana furuci da ƙaunarsa da san shi, so na biyayya gare shi, so na mantawa da kowa sai Allah subhanahu wata'ala. To bawan Allah, shin ka san ma'anar Allah ya ƙaunace ka? Kai ɗinnan Muhammadu da kake kallo na yanzu, a ce Allah yana son ka. Ai Allah ya tarfa ma komai naka nono, ya huce garinka. Ko ba haka ba? Har da dakeranka ba garin ba, komai Allah ya tarfa ma garinka da dakeran da komai. Allah ya ce yana son ka. Wallahi al'azim, duk wanda Allah ya taimake shi, Allah ya ƙaunace shi, to babu shi babu nadama, kuma masoyi ne, waliyin Allah. Allah yana son ka, to me ya rage maka bawan Allah? Duk kowa ya ƙi ka wallahi. Allah yana son ka, to me ya rage maka? Mecece matsalarka? Ba wai Allah a ambace ka ma a fadar Allah, ambaci sunanka a cewa ne, a ambace ka akan alkhairi, ka sha kwana. Kwanar ma in an zo ba za a hango ka ba, ka riga ka wuce. To ballantana Allah mahaliccin sammai da ƙasai ya soka. Bawan Allah, kyauta mafi daraja kenan, kyauta mafi tsada kenan. Duk wata kyauta za ta biyo bayan wannan ne, din ko kyautar aljanna ba ta kai wannan ba, saboda za a baka kyautar aljanna ne in an soka. Saboda haka za ta biyo bayan ƙaunar da Allah yake maka. Fattabi'uni yuhibbukumullah. Allah ya soka. Shi yasa yana da kyau a cikin addu'a ka riƙa roƙon Allah, ya Allah ina son ka, ya Allah ka so ni nima. Amma bayan da za ka faɗi haka sai in ka san kana son Allah. To kuma ya za a yi ka ce kana son Allah ba ka bayyana haka soyayyan a cikin yi masa biyayya? Hasali ma Wani uslubi ne mai kyau na addu'a. In ka zo roƙon Allah subhanahu wata'ala, ya Allah ina son ka, Allah ni ma ka so ni, ka bani kaza, Allah ka yi mun kaza, Allah ina son ka. Allah ya ji cewa kana furuci da ƙaunarsa da san shi, so na biyayya gare shi, so na mantawa da kowa sai Allah subhanahu wata'ala. Falaitaka tahlu wal hayatu mariratun, walaitaka tarda wal anamu ghidabu, idha sahha minka alwudd fal kullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa at-turabi turab. Hikima yake cewa in dai ka ƙaunace ni ya Allah, ka so ni, to ai ni ban da wata matsala, to kowa ya je ya fushin shi da ni ma, saboda ban ma san yana yi ba. Sannan in dai alaƙa ta da kai ya Allah ta zama mai kyau, to ko da rayuwar tana da kunci, ko da babu kayan more ma rayuwa, to ai ina cikin aljannar rayuwa. Saboda wannan shi zai ke bani ɗanɗanar rayuwa, ba kayan alatan da nake rayuwa da su ba. Wannan shi yasa bayin Allah na gari, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi rayuwa ta a zahiri ta kunci, babu kayan more ma rayuwa, amma kuma rayuwar da suka yi rayuwa ce managarciya cikin daɗi da kwanciyar hankali. Ƙila jin daɗin da ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi yayi a rayuwarsa, inda za a raba mutanen duniya gaba ɗaya, to ƙila shine jin daɗin da dukkan zukatanmu suke jin daɗi yanzu. Me yasa? Saboda ƙarfin imanin da kyautata alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya ce yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Hanyar da zaka bi kenan a yarda da kai, a ƙaunace ka, a gafarta maka zunubanka.
Hadisi ne daga Anas bin Malik. Allah madaukakin sarki ya ƙara miki yarda. Yace akwai wani mutum daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa kana tajiran yattajiru bi malin lahu wa li ghairihi. Ya zamo yana kasuwanci da dukiya ce da kuma dukiyoyin jama'a wayanda suka sa shi a cikin kasuwanci ne ko? Wa kana nasikan waraka, ya kasance mai yawan addini ko mai yawan tsantseni da taka tsantsan. Da ke fakaraja marratan falakiyahu lusun. Yace wata rana sai ya fita, sai gashi kawai kwatsam wani ɓarawo ya haɗu da shi akan hanya. Ɓarawo na ganin wannan bawan Allah, wannan sahabin da dukiya cikin daji, sai fitar da makami. Da ganin haka kuma kaga ya san ta ɓace ko? Sai ce ma wannan sahabin, da mama aka ka aje duk abin da aka gare ka, fayin ni ƙace duka, domin ko ni zan kashe ka ne. Yace kashewa? Yace to ma turidu ila da ni, in kake so kai da jini na? Yace sha'anuka bil mali, ga dukiyar nan na bar maka, je da ita. Ma jini na ko menene wata buƙata gare ka cikin zubar da jini na? Sai wannan barawon ya ce a ita dukiyar dama ta riga ta zama sau tun baka faɗi ba. Yace kuma walastu uridu illa da maka, ba ni nufin komai ba jininka ba, ina matuƙar so in zubar da jininka. Yayi ta nuna da shi cewa ya ɗauki dukiyar ya wuce da ita, ba sai ya yi tunanin kashe shi ba. Barawon ya yi yanna ce da cewa shi kam ba zai ƙyale shi ba sai ya zubar da jini ne. Don haka ya ce to amma iza abaita fazarni usalli arba'a raka'ati. Yace tunda ka kiya ka ce sai ka kashe ni, to ka bar ni in sallaci raka'o'i huɗu. Sai barawo ya yi dariya ce to salli ma balalaka, ba raka'o'i huɗu ba, yi duk ko raka'a nawa za ka yi.
Gama su za kai in sa wannan takobin in datse wuyanka. Nan take ya alwala, ya sallaci raka'o'i guda huɗu, sannan ya ɗaga kai, ya ɗaga hannu, ya ce: ya wadu, ya zal arshil majid, ya fa'alul lima yurid, as'aluka li'izzika allazi la yaramu, wa mulkika allazi la yuzamu, wa bi nurika allazi mala'a arkana arshika, an takfiyani sharra hadha al-lis. Ya mujisu agisni, ya mujisu agisni, ya mujisu agisni. Ya karanta wannan addu'ar har sau uku. Yana karanta ta sau uku, sai ga wani mutum wanda ba a saba ganin mutum mai irin surar shi ba, bisa wani irin ingarmar doki wanda ba a saba ganin irin shi ba, riƙe da takobi ya nufa ta wannan ɓarawon. Ko da ɓarawon ya waiwaya haka, sai ga an nufato shi da wani irin makami wanda bai saba ganin irin shi ba. Ya motsa haka, ina har ya iso gare shi ya sare kan wannan ɓarawon. Yana gamawa ya juya zai wuce, sai wannan sahabi ya ce: ka tsaya ɗan uwa, na ganka da sura wadda take baƙo sura, ban saba ganin mutum irin ka. Yace: ai ni ba mutum ba ne. Lokacin da kake wannan addu'ar ai can sama ma tana girgizawa. Yace: don haka Allah ya turo ni, nace ya Allah ka wakilta ni in zo in isar da wannan aikin naka. Allah ya turo ni domin in kashe wannan mutumin kurum, in kuɓutar da kai daga hannunki, sannan in juya. Kaga lokacin da yake karatu wannan addu'ar, cikin zuciyar shi yana ganin cewa lalle Allah zai kare, bai jin tsoron komai, ya riga ya tabbatar da cewa yana tare da Allah, don haka kuma Allah ba zai kunyata shi ba. Kai ku ba mamaki ka karanta kana shakku ko kana ganin bari in gwada Allah in gani ko Allah zai iya ko ba zai iya ba. Da yawa wasu lokacin da suke ambaton Allah a haka suke ambaton Allah, bari su gwada dai su gani ko zai yi ko ba zai yi ba. To shi lokacin da yake kiran Allah, zuciyar shi tana cike da tabbatar da cewa Allah zai kare. Ka duba littafin Mujabud Da'awa shafi na 8 da kuma littafin Hawatiful Janan shafi na 13. Anas ibn Malik ya ce, ka sani annahu man tawadda'a wa salla arba'a raka'atin, wanda duk yayi alwala ya sallaci raka'o'i huɗu, wada abi hadha du'a, ya kuma kira Allah da wannan addu'ar, istujiba lahu, Allah zai karɓa miki, za a karɓa miki ko shi awwa. Wanda duk yayi alwala ya sallaci raka'o'i huɗu yayi kira da waɗannan addu'o'in ko da wannan addu'ar, to za a karɓa miki, makaruban kana au gaira makarubi. Da ɗaya yana cikin wanda yana cikin kunci ne kuma ba yana cikin kunci ba, cikin kowane hali yake, Allah maɗaukakin sarki zai karɓa miki. Zaka duk abin da zaka roƙon Allah, kira waɗannan sunayen na Allah, yi ma Allah wannan yabon, wallahi za ka yi mamaki, za ka yi mamaki matuƙa. Wannan ya tuna mini.
Ba abin da za ka karanta da harafi ɗaya na waɗannan ayoyi ka roƙi Allah sai an baka shi. In ka karanta suratul Fatiha, duk abin da ka roƙa za a baka. In ka karanta ƙarshen suratul Baqara, duk abin da ka roƙa za a baka. Kun ji irin sirrorin da sahabbai suka samu, sai suka je suka fashe sirrorin. Don haka yau wani ya je ya musulunta ne, ya dawo yana kan hanya, sahabi ne, sai ga wasu kafirai suna ɗaure da wani mahaukaci a ƙarfe yana dukan mutane. Suka yi mishi jawabi, sai tofa wannan mutum Fatiha kafa 7. Ya sake koma da yamma ya tofa, ya koma kashe gari haka ya tofa. Kwana 3 yana karanta Fatiha yana tofa mai, sai warke kamar bai taɓa hauka ba.
In kana da buƙata ka karanta Suratul Fatiha. To amma ka san ɗan adam yana da wani abu, ido wa kare na wanda yake gani kullum, kowa sai ga to ya iya Fatiha, ko ya karanta ma ba za ta yi ba. To kajin da matsalar take. Annabi Musa ma ya taɓa roƙon Allah, Allah maɗaukakin sarki ka bani kaza, sai ya ce mishi ka roƙe ni da kaza, ka faɗi kaza, ka ce la ilaha illallah, ka bani wani zikiri mai ƙarfi, wata addu'a mai ƙarfi. Sai Allah ya ce mishi, ya Musa, ka ce la ilaha illallah. Sai Annabi Musa ya ce to ai Allah duk wannan kowa ya iya, gama gari ce duk ko isla yana yin komai. Shine sai Allah ya nuna mishi falalan la ilaha illallah. Ya ce da za a samu la ilaha illallah a rubuta ta a jikin wata takarda, a ɗora ta a tafi na mizani, a ɗauko halittun sama da ƙasa da abubuwan da ke cikinsu a ɗora a ɗaya tafin, wannan la ilaha illallah da ke jikin takarda a rubuce za ta rinjaye su. Saboda haka kakkare da Suratul Fatiha cewa to ai kullum ana yi, mewa da baka san wannan falalar ba. Yanzu tun da ka ji falala daga bakin wanda ya isa ya faɗi falala, duk matsalolinka yau ka je ka bi dare ka gaya wa Allah, ka karanta Suratul Fatiha. Duk matsalolinka ka bi dare ka karanta Amanar Rasulu ka gaya wa Allah. Ana roƙon Allah ne da yaƙini. Kar ka roƙi Allah ka ce to tunda dai an ce mu yi, amma wallahi mun daɗe muna addu'a ne ma dai Allah ya kiyaye, bari dai mu yi. Gwamma ma ka kai, kar ka ɓata kanka lokaci don ka lalata ta tun kafin kai. Amma ka roƙi Allah cikin yaƙini. Shi yasa sahabbai wannan yaƙinin suke da shi, suka sauka ƙauye aka ƙi saukar su, suka ƙi koma bayan gari suka zauna. Da daddare aka zo aka same su, dagacin gari kunama ta harbe shi ko maciji. Aka ce ko kuna da magani? Abu Sa'idin har rantsuwa ya ce wallahi inni laraq, na iya addu'a amma wallahi ba zan yi ba. Nawa za ku biya? Ai mu ma mun ce ku sauke mu kunki. Capitalism kenan. Tunda kun ki to shikenan, mu ma shikenan. Yaya suka kawo raguna 100, aka je sai tofa wa dagacin gari me Suratul Fatiha, ina tofa mai sai watsake. Sai suka ce a raba, sai ya ce wallahi wannan abin na yi annabi bai koya mun ba, kar mu ci abin da ba daidai ba. Sai aka je wurin manzon Allah, sai manzon Allah ya ce wa ma yudrika annaha ruqya. Kai ka ga yaron nan ya kai ka san ashe karatun ka har ya kai haka, to ku raba, ni ma a raba da ni. Saboda haka jama'a, kun ga Suratul Fatiha ɗin nan tana da power ƙwarai da gaske. Amma kana son ka ji sirrin Suratul Fatiha, ga littattafai biyu zan gaya. Madarijus Salikin fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ibn al-Qayyim. Madarijus Salikin ha
Kusa da alwaris sama hannunka sama ne.
Eh, kusa da a'a, Madarijus Salikin. Wannan littafin jama'a an daɗe ba a buga shi, mun sha wahala. Na iya tuna nawa na farko da karo-karo na same shi. Mujalladi uku ake buga shi, da mujalladi biyu kalansu daban, mujalladi ɗaya kalan shi daban, da karo-karo da ƙyar. Wannan littafin Ahlus Sunna ba su da kamar shi kaf, wanda zai kawo maka abubuwa na asrar na gaskiya. Ibn Qayyim ya rubuta shi, almajirin Ibn Taymiyya. Wannan littafin shi ke compensating ɗinka akan abin da sufaye za su baka na ruɗani, a ce maka ga sirrin kaza, ga sirrin kaza. To ga na gaskiya nan, Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duk girman littafin nan yana ƙoƙarin fito maka da sirrin Suratul Fatiha ne. A cikin Fatiha kuma yana ƙoƙarin fito maka da sirrin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Littafi na biyu shine At-Tibbun Nabawi. Ka je ka same shi, shi ma na Ibn al-Qayyim. Zaka ga sirrorin da ke cikin Suratul Fatiha. Duk matsalar da za ta same ka a duniya, ka karanta Suratul Fatiha ka roƙi Allah. Duk inda ke maka ciwo, karanta Suratul Fatiha ka tofa, karanta ƙarshen Suratul Baqara. Saboda haka wani ya ce ya riƙe kundin shi ba zai baka ba, wani yana da bara ya ce ba zai baka ba, ka ce ya riƙe, manzon Allah ya ba mu tamu bara kyauta. Ina fata an gane.